Na ƙasa ya fara rashin lafiya, ta aika wa cewa tana neman izini, ya yi mata izini ta zo ta duba mahaifinta, yana ƙasa ita tana sama. Maza Allah ya ce mata ta bi mijinta. Ta ƙara aikawa, ciwo ya yi tsanani har ya yi halinsa, Allah ya ɗauke rayuwansa. Gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana neman izini, ya yi mata izini ta zo ta duba mahaifinta ya ƙare. Manzo Allah ya ce ta bi mijinta. Bayan an sallace shi an kai shi, ya gaya ma wannan matan Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta wa iyayenta, dalilin me? Biyayyanta a gidan miji. To muna ƙara gaya muku, shi aure gaba ɗayan shi biyayya da haƙuri a gidan miji shi ke ba da ‘'ya'ya na gari. Duk inda mace in matansa sun kai ƙwaya 100 ya aura, duk wacce ta fi biyayya a gidansa ‘'ya'yanta sun fi albarka. To ashe kin ga akwai fa'ida guda biyu. Na farko, wannan biyayyanta ya ba ta dama ta zamo dalili na tsiran iyayenta. To ku kuma muna muku fata Allah ta'ala ya sa ku ma biyayyanku a gidan miji ya amfana da ku, ya sa ya zamo dalilin tsiran iyayenku. Na farko kenan. Sannan na biyu, ke ba da 'ya'ya masu albarka. Akwai wani malami, malami ne babba, domin shi ya kawo mana ɗariƙa na Tijjaniya a Najeriya. Ana kiran shi Shehu Umaru Futi. Shi ya kawo mana ɗariƙan Tijjaniya a Najeriya. Lokacin da mahaifiyansa take tare da mahaifinsa, akwai wani rana da yamma mahaifinta ya yi mata umarni da ta mahaifinsa shi wannan Shehu Umarin ta ɗibi ruwa a bautiki ta kai masa bayi. Da Allah a rage surutu. Ta ɗibi ruwa a botiki ta kai masa bayi, yana so ya yi wanka. Lokacin da wannan baiwan Allah ta ɗibi ruwa ta kai bayi, sai ta tsaya a cikin bayi, shi kuma yana kan nazari, shagaltar da shi, bai tuna ba sai da dare ya yi nisa. Ya ɗauki buta zai je ya kama ruwa, yana shiga bayi sai ya ga mutum tsaye, har ya tsorata. Ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Ai ɗazu ne da ka ce in kawo maka ruwa, da na kawo ma wannan ruwan shine zai tsaya jiran ƙila idan ka ƙara ko za ka buƙaci, idan za ka yi wankan nan in cuɗa ka." Ya yi ta'ajibi, daga tun lokacin da ya turo ta ta kawo masa ruwa har a wannan lokacin tana cikin bayi tana jiran shi ya kawo. Da jin daɗin wannan ya ce ta zo zai yi mata addu'a, insha Allahu mata addu'a Allah zai ba ta ɗa, duniya sai ta san da shi. To shi wannan bawan Allah shi ne wanda ya kawo mana ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, saboda mai biyayyan da ta yi a gidan miji. To ku sani fa, shi biyayya da haƙuri shi ne yake haifar da dukkan wani jin daɗi a gidan miji. Domin me? Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kar ku duba kankantan mijinku, kar ku duba shekarunsa, a'a, ku duba girma na aure ne, shi ne ya haɗa ku da shi. Domin manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Nana Aisha tana faɗa, tana cewa, "Law ta'lamna ma haqqi azwajikunna alaikunna," ya ce da mata na duniya kun san haƙƙin da ke kanku akan mazajenku. Yace a lokacin da mijinki ya fita ya je neman abinci ya dawo biji-biji da ƙura, ce da za ki ɗauki ina ya fi daraja a jikin mace, fuska ko a jikin ɗan adam ma gaba ɗaya? Ya ce fuska. Da za ki ɗauki fuskan ki ki sa a ƙafansa kina goge mai wannan ƙurar da ya samo na neman abinci, ya ce ba za ki bayar da haƙƙin mijinki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi yana ƙara gaya mana, ya ce da duk jikin mijinki miyaku ne, ki sa harshe kina lashewa, ce ba za ki ba da haƙƙin mijinki ba. To ashe ku gane, shi aure gabaki ɗayansa ana gina shi ne akan abu biyu. Ina ƙara maimaita muku, haƙuri da juriya su suke amala a gidan aure. Haƙuri da juriya su suke ba da jin daɗi a gidan aure. Kuma ina ƙara gaya muku, duk inda mace ta fi biyayya a gidan miji, 'ya'yanta sun fi albarka. To ku siya ma 'ya'yanku albarka da biyayyanku a gidan miji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Law kuntu amir ahadin an asjudu li ahadin," da ce la amartu al mar'ata an tasjudu li zawjiha. Da ya zamo a doron ƙasa, abin da ya kawo kisan, akwai wani ya mayaƙi mai ƙarfi a garin Farisa. A lokacin nan idan mutanen garin suka gan shi, dukawa suke yi suke masa sujada.